يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa Wisal Hausa TV don mu yi nazari cikin addininmu. Lallai yau ma da ikon Allah ga mu za mu ci gaba da abin da muka fara na karatu a cikin littafin da ke bayani akan matsayin Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai taken Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab na Profesa Abdulkadir ibn Muhammad Ata. Littafi mai albarka wanda mawallafinsa ya shiga cikin littattafa ɗarurruka na 'yan Shi'a Rafida, ya yi nazari na tsawon lokaci, ya fito da matsayin 'yan Shi'a ɗin daga cikin littattafansu dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine adalci. Karka ce matsayin wani dangane da kaza, kana so ka faɗi matsayin wani dangane da kaza, kuma kai da kanka kawai kai ta faɗan ai matsayinsa shine kaza, shine kaza, shine kaza daga wajenka. A'a, in dai matsayinsa ne ka sa ya faɗa a ji, ka kawo sautinsa mutane su ji, ko kuma ka kawo abin da ya rubuta a littafinsa. Min khilali wannan sai mu gane matsayinsa, cewa shi matsayinsa dangane da kaza shine kaza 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 kaza. Don haka bayan ya yi dogon nazari sai ya dunkula mana abubuwan da ya fahimta na matsayin Shi'a daga littattafansu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wanda kuma matsaya ne wanda ya saba wa matsayin dukkan musulmai dangane da sahabbai ɗin. Saboda matsayin dukkan musulmai dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jin cewa su ɗin nan mutane ne muminai, su ɗin nan mutane ne wanda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsu da kuma jinanensu da dabaransu suka ba shi kariya. Su ɗin nan mutane ne da rayuwarsu gaba ɗaya ta zama neman me Allah yake so, me Allah yarda da shi, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, don su ga sun aikata, don su sami yardan Allah, su sami yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane ne waɗanda Allah ya faɗi darajarsu da matsayinsu. Manzon su sallallahu alaihi wasallam shi ma cikin ingantattun hadisansa ya faɗi matsayinsu a dunkule, haka kuma ya rinka ware ɗaiɗaikunsu ko kuma waɗanda suka halarci wani yaƙi misali, a faɗi falalansu a dunkule, waɗanda suka halarci yaƙin Badar ko suka halarci yaƙin Uhud ko suka yi bai'atul Ridwan ko kuma suka je yaƙin Ahzab da sauransu, sai ya zama waɗanda suka yi wani aiki na musamman a faɗi falalansu. Sauran musulmai duka abin da ya zo cikin Alƙur'ani ko ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu dangane da su, na abin da ya kamata ni na tsaya kai ka tsaya ko ya zama matsayinmu dangane da waɗannan mutanen, shi ne abin da suke yi. Zan jira in ga mai Ƙur'ani ya faɗa. Idan na nazarci Ƙur'ani tabbas za mu ga kyakkyawan yabo yake musu, nuna cewa su managartan mutane ne, su 'yan aljanna ne, su ɗin nan Allah ya yarda da su. Iri-irin haka zan yi ta samu a cikin Alƙur'ani. Sai in ce to shi kenan, ni matsayana dangane da waɗannan mutanen shine na ƙudurta abin da littafin da ba ƙarya a cikinsa, na ƙudurta abin da na samu daga ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na kyakkyawan matsaya dangane da waɗannan mutane. Ina ganin darajarsu kamar yadda Allah ya faɗa, wanda shi ya halicce su kuma shi ya fi kowa sanin su, shi ya san abin da ke zuciyarsu. Shi yasa a wurare daban daban-daban in Allah ya faɗi falalansu ya faɗi matsayinsu, sai ka ga yana bayyana cewa ya musu kaza ne tare da cewa ya san abin da ke zuciyarsu, ko shi ne ma wanda ya san abin da ke zuciyarsu. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajarati, ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Kaga wanda ya san abin da suka kimsa a cikin zukatansu shine ya ce ya yarda da su. Kuma wa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba.
Hadisin Imam Muslim ya nuna cewa mutum 1,400 ne suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ayan ta bayyana cewa Allah ya yarda da su. Allah ya san abin da ke zuciyarsu. Kuma ya ce wa asabahum fathan qariba wa maghanima kathira. To kaga zan dogara ne ko zan fitar da matsayata dangane da waɗannan mutanen daga cikin littafin Allah, wanda duk abin da ke cikinsa gaskiya ne, daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in dai ka samu ingantaccen hadisi abin da ya zo cikinsa gaskiya ne. To haka Ahlus sunna suke, haka dukkan sauran musulmai suke. Wato matsayarsu suna fitar da shi ne daga littafin Allah da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin 'yan Shi'a Rafida su ma sun fitar da matsayin da suka ɗauka dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa su kafirai ne, ko kuma su sun yi ridda, ko su ba adalai ba ne, ko su azzalumai ne, ko su maƙaryata ne, ko su masu ha'inci ne, ko su fasikai ne, ko sun yi wannan laifin ko sun yi wancan? Shin 'yan Shi'a da suka ɗauki wannan a matsayin matsayarsu dangane da sahabbai kuma suka rubuta a littattafansu, wanda za mu mai littafin nan zai kwafo muku wasu abubuwa daga littattafansu ya baka har kuma shafi in kana so ka koma waɗannan littattafan ka je ka gani da kanka. Shin waɗannan matsayan wanda za mu yi ta ji daga yau har zuwa mu kammala littafin nan, tare da kuma yin raddi a gare su kan matsayinsu ɗin, shin sun dogara ne da Alƙur'ani? A cikin Alƙur'ani suka samu waɗannan matsayan? Shin a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu wannan matsayar? Shine ya ce fashi'atu lam yattabi'u fi sani'ihim hadha kitab Allah. Yan Shi'a wajen wannan matsaya da suka tsaya na cin mutuncin sahabbai da kafirta su da cewa su azzalumai ne, ko kuma sun yi ridda, ko sun yi ha'inci, ko sun yi zalunci, ko sun ƙwace shugabanci, ko sun yi kaza, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yan Shi'a wajen wannan matsaya da suka tsaya ba littafin Allah suka bi ba, ba daga littafin Allah suka samu wannan matsaya ba, wala sunnatar rasuli sallallahu alaihi wasallam, ba su fitar da wannan matsaya daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To a ina suka samu? Wa inna ma kana qudwatuhum fi zalik, wanda ya zama jagoransu shine wani mutum wanda ake kiransa Ibnu Sauda, Abdullahi Ibnu Saba al-Yahudi. Ana masa laƙabi da Ibnu Sauda. Wani asalinsa ɗan ƙasar Yemen ne, wanda ya yi rayuwa da Ali bin Abi Talib. Tun zamanin Ali bin Abi Talib mutumin nan yana nan. Sunansa Abdullah Ibnu Saba, Bayahude, wanda da Bayahude ne sai ya bayyana cewa ya shiga musulunci, ya zo kuma ya shiga cikin tawaga da rundunar Ali bin Abi Talib. Shi ne ya ɗauka wa kansa cewa zai ta cin mutuncin Abubakar, zai ta cin mutuncin Umar, zai ci mutuncin Uthman, zai ma kafirta su, zai nuna cewa su waɗannan mutanen azzalumai ne, sun ƙwace shugabanci da khalifanci daga wajen Ali bin Abi Talib, wanda a ƙudurinsa shi Ali bin Abi Talib shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasici da cewa ka zama shugaba bayana. Ya ce sai waɗannan mutane suka ƙwace, suka zalunce shi. To 'yan Shi'a daga wannan mutum wanda su da kansu kuma sun rubuta tarihinsa, musamman in kana so ka ga cikakken tarihinsa ka duba littattafan 'yan Shi'a ɗin, kamar Maqalatul Firaq na Muhammad bin Sa'ad Al-Qummi, da kuma Firaq Shi'a na wani malamin su An-Nubakhti, da kuma Ikhtiyar Ma'rifatir Rijal na Tusi, da Tanqihul Maqal na wani malamin su Al-Mamaqani. In kana so littafin farko, littafin Maqalatul Firaq, ka duba shafi na 21. Littafin Firaq Shi'a na Nubakhti ka duba shafi na 44. Ikhtiyar Ma'rifatir Rijal na Tusi shi kuma ka duba shafi na 108 har zuwa 109. Tanqihu al-Maqal na Mamaqani ka duba mujalladi na 2 shafi na 184. Da wasu littattafan nasu wanda su da kansu sun nuna cewa an yi wannan mutumin kuma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya wuce gona da iri kan Ali bin Abi Talib, ya kuma ci mutuncin Abubakar da Umar da Uthman. A littattafan sun tabbatar. Sai yau ne kuma aka samu wasu 'yan Shi'a ko kuma shekaru na ƙarshe ƙarshen nan da suke nuna ai a tarihi ma ba ai mutumin nan ba gaba ɗaya, bayan kuma su da kansu a littattafan sun tabbatar. Ta yadda Littafin su ya tabbatar haka. In ka duba littattafan sunna, ka duba littafin ash-shari'a na Imam al-Ajurri wanda ya rasu a shekara ta 360, shi ma ya kawo dogon tarihin abin da ya faru a lokacin khalifancin Uthman, da yadda Abdullahi bin Saba ɗin ne ya ta yawo birni-birni daga cikin biranen musulunci, ya tafi yankin Misra, ya tafi yankin Iraki, ya tafi yankin kaza. Shine ya je ta'alibin wawayen mutane, ya je izo su akan Usman, Usman yayi kaza, Usman yayi laifi kaza, Usman yayi kaza, ya turo su Madina, wanda daga ƙarshe dai har suka ci nasara suka kashe Usman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuntuni dama ya babu labarin cewa Usman zai yi shahada, Usman zai yi shahada. A masa albishir da cewa shi dan aljanna ne, ala balwan satusibuhu, cewa wani bala'i zai same shi gabanin ya rasu, sai wani bala'i ya same shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hau dutsen Uhud, nan ma ya ba da labarin cewa lokacin da dutsen Uhud ya girgiza, ya doke shi da kafansa ya ce: "Uthbut Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan." Ka nitsu, ka daina motsi, ka tabbata, ba kowa ba ne akan ka sai annabi da kuma siddiqi Abubakar da kuma mutum biyu da za su yi shahada, Umar da Usman. Tuntuni gabanin Usman din ya yi shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa shahada zai yi shahada. Ɗaya hadisin kuma na Imam Bukhari da Muslim shi ma, wanda ya nuna cewa wa bashirhu bil jannati ala balwan satusibuhu, wani bala'i zai same shi gabanin mutuwarsa. To dai Abdullahi bin Saba al-Yahudi shine ya izo bayan ya yi yawo na dogon lokaci, ya cika kwakwalin mutane da ƙarerayi kan Usman, wanda aka zo aka tambayi Usman kan wasu abubuwan, duk ya ba da amsa. Daga baya suka fita suka tafi. Da ya ji bai samu abin da yake nufi ba, sai ya sake turo su da wasu ƙarairayin na daban, ya dawo da su, har daga ƙarshe suka ci nasara suka kashe Uthman ibn Affan radiyallahu anhu arda. To wannan mutumin shine kuma ya ci gaba da yaɗa munanan abubuwa kan Abubakar, kan Umar, kan Uthman da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma 'yan Shi'a sai suka gurfana suka kihu kan duk abubuwan da ya yada na munanan abubuwa kan waɗannan sahabban. Daga nan kuma suka dogara da wannan suka yi ta yadawa, wanda kuma a littattafansu sun ambaci irin abubuwan da wannan bawan Allah ya faɗa, tsofin littattafansu na malamansu na baya. To dai 'yan Shi'a da suka ɗauki mummunan matsaya kan Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da Hafsa da jigajigan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma suka ce duk sahabban sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko suka ce a sahabban nan ba adalai ba ne, duk sun dogara ne ga maganan Ibn Sauda Abdullah bin Saba al-Yahudi. Wa innama kana qudwatuhum fi dhalik Ibn Sauda Abdullah bin Saba al-Yahudi alladhi yu'addu awwal man ahdatha at-ta'na fi sahaba, wanda in kana ƙirga wanda suka fara sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ce mutum na farko da a tarihance muka samu, kuma tarihin littattafan Shi'a sun tabbatar da wannan tarihin, littattafan Ahlus Sunna sun tabbatar da wannan tarihin, shine Abdullahi dan Saba al-Yahudi. Yu'addu awwal man ahdath, shi ya kirkiro bid'ar sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum wa kaffarahum. Bai ma tsaya a nan ba, ya ce kai sahabban nan kafirai ne. Kuma shine awwalu man azhara al-bara'ata minhum, ya ce shi kam ya barranta, ba hannunsa ba ruwansa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi i'tirafi shi'ati anfusihim, wanda shi'an da kansu sun tabbatar da wannan, wato littattafansu sun kawo wannan. Shine da baka wasu, ko in ce malam a hashiyar littafinsa ya ambato littafin Maqalatul Firaq da kuma Firaq Shi'a da Ikhtiyaru Ma'rifatir Rijal da Tanqihul Maqal da shafufukan da na gabatar da ambatansu cewa ka duba. To wannan shine babban madogaran waɗannan mutanen kan wannan aika-aika da suka yi na cin mutunci da sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirta su da kuma bayyanar da barranta. Sun barranta da su, ba ruwansu, ba su ba su ba 'yan Shi'a ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa ma suka ɗauki wata aƙida da suke kiranta la wala'a illa bi bara.
Wai ba za ka zama masoyin Ali bin Abi Talib da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai in ka barranta da Abubakar da Umar da Uthman da kuma su Aisha da sauransu. Suka kawo aqidan barranta, suna Allah wadai, suna bara'a ga Abubakar da Umar da Uthman da sauransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan taɓewa yayi nisa, wannan bata ta yi nisa. Allah ka shiryar da mu. Fabnu Saba al-Yahudi bi'tirafi Shi'a, Abdullahi dan Saba ba Yahude, wanda asalin sai ba Yahude ne, bayyana shiga musulunci ne. A'a, ba ya shiga musulunci ne a haƙiƙanin shiga ko kuma da son musuluncin ko don son musuluncin ba. A'a, yana nan akan mummuniyar aƙidansa ta Yahudawa. Ya bayyana cewa shi musulmi ne don yana ga yin kaidi wa musuluncin, in ka bayyana shiga cikinsa ya fi sauƙi akan ka yi ƙoƙarin rushe musulunci alhalin kana wajensa. Littattafan 'yan shi'an sun tabbatar da cewa wanda mutum bai Yahudi ne, amma ya sa rigar musulunci, ya nuna shi ma musulmin ne, ya shiga cikin tawagar musulmai don ya yi ƙoƙarin rushe musuluncin ta cikinsa, wanda kuma yana ga ya fi masa sauƙi. Kamar yadda wani Bulus shi ma ya bayyana cewa ya shiga wani Bayahude bayan ɗaga Annabi Isa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zuwa gare shi, zuwa ga sama. Sai wannan Bayahudan da yake so ya lalata wa nasara addininsu ya bayyana cewa ai shi ɗin nan ba nasare ne, alhali kuma ba nasaren ba ne, Bayahude ne. Don ya yi me? Don ya jirkita addinin ta cikinsa. Kuma a haka ne ya samu ya rubuta rasa'il, wasiƙu ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ɗaruruka suna nan da yawa, suna nan a hannun nasara, musulmai sun same su tun baya, tun shekarun baya har kuma wannan zamani, kuma suka yi rubuta raddi akan waɗannan wasiƙun da Bulus ya rubuta, wanda a ciki ya jirkita addinin da Annabi Isa ya zo da shi na tauhidi zuwa ga taslis, bautawa alloli guda uku. Da Sheikhul Islam ya rubuta Aljawabu Sahih liman baddala din al-Masih, ingantaccen amsa ga Bayahudan nan da ya nuna cewa ya shiga addinin Nasara amma don ya jirkita addinin Annabi Isa alaihi salam, liman baddala din al-Masih alaihi salam, shine Bulus. To haka shi ma wannan Bayahudan wanda 'yan Shi'a sun tabbatar cewa shiga musuluncinsa da suna ne kawai, littattafansu sun tabbatar da cewa Bayahude ne a hakikaninsa, ba ya bayyana cewa ya shiga musulunci. To wannan mutumin huwa awwalu man wada'a nawatar rafd, shine wanda ya fara tonon rami, ya shuka shuka na farko na sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nawa wannan mummuniyar aƙida da ta bayyana, wannan bidi'a ta sukan sahabbai, aƙidar Rafidawa, waye ya shuka abin inta na farko? Shine Abdullahi bin Saba al-Yahudi al-mushtamil ala takfiri sahaba, wadda aƙidar nan ko sukan sahabbai, in an ce sukan su, wane yana sukan sahabbai, wadda ya ƙunshi kafirta sahabban ɗaya, wa sabbihim, da kuma zagin su da nau'ukan zagi mabambanta masu yawa. Wa arsa qawa'idahu, shine kuma ya kafa ginshikin wannan aƙida. Ginshikin wannan aƙida waye ya kafa? Shine ya toni rami ya kafa ta tsayu akan kafofinta. Wa anhu, kuma daga wannan mutum ne akhadha shi'atu hadha al-mu'taqad al-batil wa ghayrahu min al-mu'taqadat al-fasidati allati khalafat kitab Allah wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga wannan mutum ne yan Shi'a suka ɗauki muhimman aƙidoji kusan guda 4 zuwa 5 munana, wanda suka saba da littafin Allah, suka saba da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Batun wasici, batun sukan sahabbai, sukan Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga shi suka ɗauka. Batun cewa Ali bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin rasuwarsa sai da yi wasici cewa shine shugaba, kamar yadda ya riya cewa wato Annabi Musa shi ma yayi wasici ga Yusha cewa bayan tafiya na to Yusha. To wai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi wasici cewa bayansa ba wani Abubakar, ba wani Umar, ba wani Uthman, Ali. To amma sai waɗannan mutanen Suka zalunce shi, suka ƙwace shi. Kuma bayan 'yan Shi'a suna siffanta shi cewa gwarzo ne, ya kasa bayyana wa mutane cewa ya ku jama'atul khair, ya ku jama'an sahabbai, kun sani fanni ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara ku, ya muku wasici a kaina. Suna cewa hakan ya kasance bayan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ban kwana, lokacin ya bar Makka ya ɗauki hanyar Madina a Ghadir Khum. Wai hakan ya kasance aka yi wasici cewa Ali shine shugaba, amma daga baya Abubakar da Umar da sauransu suka zalunce shi. Shi kuma saboda ko mai tsoro ne, ya kasa faɗa wa mutane cewa jama'a, in tuna muku mana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara ku ya faɗa a kaina cewa ni ne. To wanda ya fara kirkiro wannan aqidan cewa Ali bin Abi Talib shine annabi ya masa wasici da cewa ya ci gaba da jagorantar mutane bayansa, shine Abdullahi bin Saba. Sa'an nan kuma shi ya kawo aqidar raj'a, cewa Ali bin Abi Talib har bayan rasuwarsa to zai dawo duniya. Ba wai bayan rasuwarsa daga nan za a tashe shi a kiyama ba, a'a, zai dawo duniya kuma sai an tono a wani lokaci can da suke cewa aƙidar raja'a za ta kasance Mahadi, lokacin da Mahadi ya zo a tono kabarin Abubakar, a tono Umar, a tono Usman, a tono Aisha, a musu haddi. A taƙaice aƙidu guda uku, guda huɗu ko guda biyar munana wanda 'yan Shi'a suke kansu a yau dukkansu wa anhu, daga Abdullahi bin Saba al-Yahudi, akhadha shi'atu hadha al-mu'taqad al-batil wa ghayra. Wannan aƙida mummuna na cizguna wa sahabbai da cin mutuncinsu da sukansu da kafirta su, min al-mu'taqadat al-fasida, daga cikin aƙidunsu da yawa, ba ma kawai cin mutuncin sahabban ba, da aƙidar wasiya da aƙidar raj'a da sauransu, sun ɗauka ne daga Abdullahi bin Saba allati khalafat kitab Allah, wanda kuma duk aƙidun nan sun saba wa littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Saboda lokaci ya ja, za mu tafi hutun rabin lokaci. In mun dawo za mu ɗora daga wannan gaba, da fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa.